Hamiyal watisu washtaddal ba'as. Tandar yaƙi ta yi zafi, kuma yaƙi ya tsananta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya, har yanzu muna mashigin Hormuz a yankin yammacin Asiya. Kamar yadda muka ambata kwana 3 da suka wuce cewa yaƙi zai yi zafi. Kusan za mu iya cewa yanzu an fara asalin yaƙi. Yanzu buga in buga ta yi tsanani. Kowane daga cikin abokan karawa yana ɗaukan duka, kuma yana ƙoƙarin ya yi juriya ya shanye dukar da ake mashi. Illa dukar da Iran ke ɗauka, duka ce ta al'ummar da dama ta riga ta sadakar, ta sadaukar, ta zuciyarta ta kai maƙurar da koda duk ƙare su za a yi, to sun yadda a ƙarar da su in dai za su cimma hadafinsu na durƙusar da Isra'ila da korar Amurka a wannan yankin, kamar yadda muka faɗa a cikin manufofinsu. Don haka kai harin da ake yi ma civilian, a kai asibiti, a kai makarantu, a kai cibiyoyin tarihi, bai ba al'ummar Iran mamaki ba, kuma ba zai girgiza su ba. Kai harin da ake yi cibiyoyin soja da na tsaro da ma na tattalin arziki, shi ma ba zai girgiza gwamnati ba, don sun tsammanin dama hakan za ta faru. Idan Isra'ila za ta samu sa'a, duk abin da ta yi Gaza da abin da ta yi yammacin kudancin Lebanon, za ta iya yin shi a cikin Iran, kamar yadda yanzu alama ta nuna. To amma duk da haka, shekaran jiya Iran ta dake su duka, jiya kuma ta ƙara da kasu dukan da ya fi wanda ta yi musu shekaran jiya. Babu, ana iya cewa yanzu Iran ta yi nasara wajen naɗiye da kuma ƙalle air defense system ɗin makiya. Yanzu sun shiga marhala ta biyu, ƙoƙarin korar makiya, musamman sojin Amurka, daga wannan yankin, kuma sun kama hanya. To amma jiya da dare wasu abubuwa guda biyu sun faru masu muhimmanci. Hare-haren da Iran ta kai wanda ba a taɓa ganin irinsu ba a cikin Isra'ila tun kafuwar Isra'ila, na jiya kenan. Ta bibiyi cibiyoyi guda 30 na command da intelligence, wato inda ake bada umarni da kuma na leƙen asiri na sojojin Isra'ila da jami'an leƙen asirinta da ma hukumomi inda suke meeting, guda 30 jiya an kai musu farmaki. Ta kai hare-hare a ma'ajinar makaman Amurka, inda nan take aje makamanta da sauran kayayyakin da soja ke buƙata, wato logistics kenan, a Erbil. Ta kai hare-hare da safen nan a Fujairah, kuma ta kai gagarumin hari a kusa da birnin Riyadh a wani babban bariki inda aka tarwatsa waɗannan manyan jiragen nan da ke ɗaukan mai su yi sama da shi. Idan jirgin yaƙi ya buƙaci a ƙara mai mai, sai su ƙara mashi mai. Wato jiragen da su ne garanti na ci gaba da kai farmaki na jiragen sama na F-15 da F-18 da ma F-35 na Isra'ila da Amurka su ci gaba da kai hari a Iran. To waɗannan jiragen yanzu Iran ta lalata guda bakwai kenan. An lalata biyu a Iraki, an halba ɗaya, ɗaya ya wuce ya sauka Isra'ila amma ya lalace. Jiya kuma sun kai hari sun tayar da guda biyar aiki. Wanda dole yanzu yawan jiragen da za su je su kai ma Iran hari zai ragu da kusan rabi. Idan Iran ta ƙara samun nasara ta ƙarƙare lalata jiragen da ke ba jiragen yaƙi mai a sama, to kai ma Iran hari ta sama zai zama da wahala. Saboda su waɗannan jiragen idan suka tashi ba su iya zuwa Iran su dawo ba tare da an ƙara musu mai ba. To idan kuma ba za su iya zuwa su dawo ba a ƙara musu mai ba, yaushe za su je su kai hari? To wannan ya girgiza makiya kuma ya jawo ma Iran nasara. Wannan ya harzuka mahaukacin kare da yake wawa ne, wanda shi yana tunanin ba zai ɗauki asara ba, yana aikatar da yaƙi da irin ƙwaƙwalwan nan da tsohon kartagin caca yake aikatar da caca. Shi ne idan ya kwashi asara ƙarama sai ya harzuka ya zo da ƙarfin da ya wuce na baya da tunanin zai kwashi babbar riba, amma kuma sai ya ƙara kwasa asarar ta wuce haka. To ga dukkan alamu wannan tsohon kartagin da Amurka ta ɗauko ta ɗora shi a matsayin shugaban ƙasa, za a dinga janyo mashi asara bayan asara bayan asara bayan asara, ana anshe katukan da ke hannun shi na winning, har sai ta kai ga babu kati kwara ɗaya da ya rage hannun shi. Ya fara cire rigar shi ya miƙa, ya cire ya ciki ya miƙa, ya zara belt ya miƙa, ya cire wando ya miƙa, kila sai an bar shi daga shi sai bante, irin yadda ake ma tsohon ɗan caca. Sannan hankalin shi zai dawo cikin kwakwalwar shi. Jiya Tsohon kartagi ya buga gagarumin kati inda ya kai ma wani tsibirin Iran da ke cikin tekun Fasha da ake cema tsibirin Harak ko kuma Karj hari, inda ya yi ƙoƙarin watse cibiyoyin tsaro da ke cikin wannan tsibirin. Ba cibiyoyin mai ba, shi tsibirin nan ne Iran take fitar da manta fiye da kashi 90 cikin 100, wato exporting mai. An jawo bututun mai daga cikin Iran zuwa tsibirin. Tsibirin yana kilomita 20 nesa daga iyakar Iran. Tsibiri ne mai murabba'in kilomita 20, amma muhimmancin shi shine fitar da mai ga Iran. Akwai manya-manyan depot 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 na mai wanda Iran za ta iya ajiye miliyoyin ganga na mai. To mahaukacin kare ya kai mu cibiyoyin soja da ke tsibirin hari, amma bai taɓa cibiyoyin mai na Iran ba. Ɗayan biyu: ko dai yana tsoron Iran ta idan ya taɓa cibiyoyin man Iran, ita kuma Iran ta bi duk cibiyoyin man ƙasashen Larabawa ta tarwatse su, ko kuma yana wani mafarki na ya buga gagarumin kati irin na tsohon ɗan caca, shine ya ƙarar da defense system da sojojin da ke tsare da wannan tsibirin, domin ya ɗebo sojojin Marines daga Saudi Arabia, daga Kuwait, daga Jordan su zo su yi inzali jawi, wato su sauko daga sama-saman tsibirin su mamaye tsibirin. Daga nan ya sai ya bayyanar da nasara, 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 cewa ya kama tsibirin man Iran, ya riƙe makogoron man Iran. Ga dukkan alamu, ga wanda ya san wautar Trump da haukar Trump, zai yi wannan abun ne ke mai yawo a cikin ƙwaƙwalwa, wanda tarko ne zai ɗana kanshi. Saboda na ɗaya dai, Iran ta daɗe da sanin cewa za a farmaki wannan tsibirin. Shi yasa daga 2019 zuwa ma 2022 da aka samu Iran takunkumi, sun kwashe shekara 3.5 ba su fitar da mai ta tsibirin ba, kuma man suna fita kasuwar duniya lafiya lau. Sannan suka haɗa hannu da ita da China da Pakistan suka gina sabbin tashoshin ɗiban mai daga gabashin Iran can waje da mashigin Hormuz. Sannan Iran ta ja bututu daga kudancin ƙasar sun yi arewacin ƙasar na fitar da mai. Shi yasa ma ana wannan faɗan, maimakon man Iran ya rage a kasuwa, sai ga ya karu da kashi 30 cikin 100. Sannan daga cikin tagomashin da Allah ya ma Iran shine Saddam Hussaini ya mamaye, ya farmaki wannan tsibirin kuma ya mamaye shi a shekarun da aka yi yaƙi na tamaninoni. Sai da aka farmaki wannan tsibirin hari sau 3,000 a cikin shekara 8, kuma Iran bata durkushe ba. To amma mahaukacin kare yana son ya buga wani kati, wala Allah ya ce zai shiga da sojojin shi a tsibirin, ya kama tsibirin domin ya zama mashi gada ta shiga da sojojin shi a arewacin Iran. Idan masu bibiya mu ba su manta ba, tun a cikin rubutu yau shekara 3 da suka wuce, a cikin ƙarin haske a wurare da dama mun faɗa cewa Amurka na mafalkin shiga da sojojinta ta ƙasa a Iran. A cikin bidiyoyi da dama ma mun faɗa, muka ce kuma Iran ta yi musu tanadi, kuma mun faɗa cewa ta Saudi Arabia da Jordan a mafi rinjayen hasashe waɗannan sojojin za su shigo. Idan aka kama wannan tsibirin, mai Iran za ta yi? Iran tana da kati daban-daban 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 da za ta buga. Daga ciki akwai rufe mashigin Hormuz gaba ɗaya kulliyan da kuma sanya mashi waɗannan nakiyoyin na ƙarƙashin ruwa. Za ta iya yin wannan saboda ai shi tsibirin yana can kilomita 400 daga inda Iran za ta rufe, yana can ciki. Na haka za a killace sojojin Amurka a sasa a tsakiya. Daga ciki akwai ƙoƙarin Iran za ta iya ta farmaki Bahrain, ita kuma ta kame Bahrain. Dama Bahrain tsibiri ce, ta kame Bahrain. Daga cikin abun da Iran za ta iya yi shine za ta iya share gabaki ɗaya duk cibiyoyin manyan yammacin Asiya, sai ya zamo gaba ɗaya babu mai fitar da mai. Daga cikin abun da Iran za ta iya yi, za ta iya share gabaki ɗaya cibiyoyin man Isra'ila. Daga cikin abun da Iran za ta iya yi, za ta iya bibiyar dubban sojojin Amurka da ke cikin hotels hotels da wuraren da suka ɓoye a yammacin Asiya, duk an sani, ta dinga farmaka su. Daga cikin abun da Iran za ta iya yi, za ta bi sojojin ruwa na Amurka har ya zuwa tekun India, ta dinga kai musu farmaki. Daga cikin abun da Iran za ta iya yi, wanda shine babba, shine kalle shiryani, kalle makogoro na tattalin arzikin duniya. Kamar yadda kowa ya sani shine tattalin arzikin duniya tun daga saba'inoni lokacin shugaban ƙasar Amurka Nixon an ɗora shi ne akan fetur da dala. Wato al'ummun duniya su je ƙasashen Larabawa Su so mai da dala. Bayan sun so mai da dala, za su je su sai da shi a cikin kasuwar duniya da dala. Su kuma ƙasashen Larabawa za su ɗibi biliyoyin kuɗin da aka ba su na mai, su je ƙasashen Turai da Amurka, a cikin manyan kamfanonin su irin su Amazon, Google da sauransu, Apple da meye ne, sai su zuba jari a ciki. Su kuma waɗannan ƙasashen sai su yi production, su fitar da kayayyakin da ƙasashen duniya ke buƙata, sai su fitar, sai su dawo da riba a Amurka, ribar da za ta shiga a cikin households ɗin ko wato za ta shiga a cikin kowane gida a Amurka. Da wannan riba Amurkawa ke yin gidaje, su sayi motoci, su ci abinci, su sayi magani, su shakata, su yi walwala. Ita kuma gwamnati sai ta azama al'umma ƙasa haraji. Da kuɗin harajin da gwamnati ke samu na kamfanoni da al'umma ne ita kuma take iya running gwamnati, hatta kawwana sojoji, tsaro, tituna da sauransu. Wato asalin ƙarfin Amurka da bunƙasa tattalin arzikinsu yana ta'allake ne da man Gulf. To shi jiya Iran ta fitar da sanarwa cewa duk ƙasar da za ta sayi mai da kuɗin yuan na China, to ta zo, za a buɗe mata mashigin Hormuz ta je ta so mai. Idan Iran ta yi nasara da wannan, to zai zamo kenan yanzu petroyuan, era petroyuan ta bayyana. Petroyuan zai zo ya naɗe petrodollar. Idan Iran ta yi nasara, Amurka rikici zai yi yawa, gwamnati ba za ta samu kuɗin shiga ba, al'umma Amurka talauci, bukatocinsu na yau da gobe zai zama ba su iya samun su, manyan kamfanoni za su kalle. Rikicin da zai faru zai yi zafi, ya taɓa siyasa, ya taɓa tattalin arziki, ya taɓa zamantakewa. Ana tawakkuin civil war zai iya barkewa nan da shekara ɗaya idan Iran ta iya yaƙin nan, kuma ya zama ana sayan mai da yuan ba da dala ba. Idan civil war ya barke a Amurka, wato Iran tana son ta ce ma Amurka, tun da kun yi muna nisa ta ruwa, ba za mu iya kai muku farmaki ba da makamai, za mu kai muku farmaki ta hanyar tattalin arziki, mu kalle dala, mu ɗaga yuan. Kuma Iran sai ta ce a zo a sayi mai da yuan ba da wani kuɗi ba, saboda ta shigo da China gadan-gadan cikin faɗan. Babu abun da China ke mafarki a duniya, BRICS ke mafarki a duniya, irin ganin dala ta kalle, kuɗinsu sun ɗaga. Ɗagawa yuan ɗagawa kuɗin BRICS ne. Wannan faɗa ya yi kama da faɗan Bastards da ya faru a cikin Game of Thrones. Tabbas za a yi ma Iran kaca-kaca, yadda ita ma za ta yi musu kaca-kaca. Za a ɗauki shahidai, yadda ita kuma za ta yi musu mushe dubbai. Amma daga ƙarshe zai zama ita kaɗai ce tsaye a cikin fili tana ɗaga jini ta ko'ina. Da izinin Allah, waɗannan abubuwan da muke ganin sun fa yanzu ne asalin faɗan ya fara. To da izinin Allah, in dai ƙwaƙwalwan mahaukacin kare ta tsohon kartagi ta ci gaba da ingiza shi yana ɗaukar matakan da za su zama ga zahiri kamar nasara amma gajeruwa, amma strategically asara ce mai tsawo za ta dawo makasa shi. In ya ci gaba da ɗaukar wannan, to lalle ko da shekara mai zuwa za ta yi, to Isra'ila kashi 70 ɗinta na rushe wata ya bayyana. Ana shiga shekara mai zuwa, tsinuwar 80 lokacin ta yayi. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara, ya taimaki raunana, ya ɗora su akan ƙarfafa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.